Shawarar da nake baki, na rasa ina hankalin ki yake tafiya da tunaninki. Ɗora ki nake a nan kina bauɗiya, ɗora ki a layi ki kauce. Ina gaya miki sharrin zuciya, wallahi tana kai mutum ta baro, kuma tana halakar da mutum. Sannan kuma ita duniya da ke gani, ta fi ɗan bagaruwa jima. Da za ki yarda da shawarar abin da nake gaya miki, da kin gane me illar zuciya, da zan miki wani karatu na baya, da kin gane me sharrin zuciya ko kuma me sharrin ɗaukar abin da kake so a cikin zuciya. Wallahi, tallahi duniya da kike ganin ta ba yaren da ba ta ji. Duk wani yare da kika sani na duniya, duniya tana jin shi. Sannan kuma idan ta tashi ɗaga ka, ka fi sarki sarauta. Amma fa idan ta tashi sauke ka, wallahi tallahi takalminka ya fi ka mutunci. Gara ki nutsu, ki san abin da kike ciki. Ki ɗauki wannan hadisi a kula. Darasi ne nake miki wanda ba sai na tsaya na fasa miki cikin kwai ba. Da kin ɗauki shawarar nan ta da ta miki amfani. Amma in baki ɗauka ba, to ina ƙara gaya miki duniya ba za ta bari, za ta karantar da ke, za ta biya miki allanki, kuma za ta wanke miki ta baki kishanyi. Yawwa.
Ba na buƙata a bawa zuciyata haƙuri. Kowa sai ya tare ni ya ce in yi haƙuri. Ba na buƙatar haƙuri matsawar ba a bawa zuciyata abin da take buƙata ba.
Ikon Allah. Ba kya buƙatar a rinƙa ba ki haƙuri akan abin da zuciyarki take so. To duk mutumin da ya kasance a haka ko kowaye shi, to yayi asara. Yayi asara duniya da lahira, yana kuma tare da ita. Asara ba su rabu ba daga nan har ya koma makwanci.
Kin ji abin da ya faru. Na aikata haka ne saboda in samu yardar zuciyarsa. Amma har yau ban samu yardar zuciyarsa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ko ba za ki taɓa samu ba. Sabida tun namijin da ka bashi kanka, to in sha ma Allah ba zai taɓa dawo gare ka ba.
Idan ban same su ba zan iya rasa raina.
Ni shawarar da zan baki kawai shine ki imani da ƙaddara.
Husna, na gode miki. Na gode Husna, na gode. Allah ya saka miki da alkhairi. Ni ta kuntata wa zuciyata. Duk abin da kuke ciki da Mahmud babu abin da ban sani ba, kallon ki nake, ni fa ba yarinya bace. Duk irin munafurcin da kuke wallahi na sani, ina kallon ki. Na ajiye ki, na gaya miki, na kuma na faɗa, na sake na faɗa. Allah ya sani na faɗa. In faɗan nan yana zama wani abu dan zai rubutu a jikinki. Amma duk baki ɗauka ba, kika ɗauki zantuka duk kika yi fatali da su, kika ɗauka san ma ban maki ma san me nake gaya miki ba, saboda ni baki ɗauke ni da daraja ba. Mahaifinki baya raye, ni nake raye, iya riko da Allah ya ce ayi na miki. Na miki tarbiyya irin wanda Allah ya ce a tarbiyyantar da yaro na miki. Husna, ban hana ki ciyo, ban hana ki sha ba. Duk abu nake so ina miki bakin gwargwado a matsayina na yadda daidai da Allah ya yi ni. Na raba ki da yaron nan, nayi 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 ki fita harkan yaron nan ya kinki. Har gashi mai abkuwa ta abku, har kun je kuna ɓata rayuwar junanku. To bari ki je. Kin zubar da mutuncinki. Kin kare darajar gidan nan. To ba ni kika yi wa ba, ki rubuta ki aje kanki kika yi wa. Da haka kike tunanin za ki yi aure har ki samu miji ya aure ki? Wa zai aure ki? Kin zama, kin riga kin zama, kin gama watsewa, kin zama watsatsiya. Ba wanda zai daga ido ya ce yana son ki zai aure ki. Tun da haka kika zaba, na bar wa duniya ki. Kar ki wani kalle ni. Gaskiya na gaya miki, sannan nake gaya miki gaskiya a baya ji kika yi? Baki ɗauki zance na ba, baki ga mutunci na ba. Saboda haka na barki. Ki je ki duk abin zaki, Allah ya gani, na gaya miki, na kuma na faɗa. Tun da mahaifinki ya faɗi ya rasu ya bani da ke, babu duk abin da uwa take waɗa da abin da uba yake waɗa, babu abin da ban miki shi ba. In sai da abuna in miki a bani a ce in wa kaina ɗauka in baki saboda in kyautata miki, baki ga wannan ba. Kika kuntata mini, kika ce ke wannan yaron ya fiye miki ne. Yau gashi na mai gari ya baya. In dai duniya ne, ga ki gashi Husna. Kayi aikin Allah, Allah, Allah albarka ma ya ka kare, balantana kayi aikin Allah ya wadda rai. Ki je ki ga duniya, ga ki ga duniya. Wallahi wallahi na barki da duniya, na yafe wa duniya ke, na haƙura da rayuwarki.
Ko da ka yi fushi da ni, ni ba zan taɓa fushi da kai ba. Wallahi, tallahi, idanuwana ba zai taɓa daina zubar da hawaye ba har sai ka karɓi soyayyata.
Malam, ka ji abubuwan da suke faruwa a cikin gidana kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irin wannan musiba, irin wannan bala'i a halin da muke ciki a yanzu ya zama ruwan dare ga duniya. Ba ga gidan talaka ba, ba ga gidan attajiri ba, ba ga gidan malami ba. Mafiya yawan gidaje, duk inda mutum ya kai da taka tsantsan, sai an yi rashin nasara. An samu wani ya keto ya zo ya masa lalata a cikin gidan. So amma abin da muke hangowa, idan 'yan mata ko kuwa 'ya'yayenmu suna da matsala wajen su kai kansu wajen wani ilalata su, ko kuma wani izo isa su a gaba tiryan tiryan sai ya haifar musu da wata yaudarar da za ta janyo su ba shi kansu. To idan suna da wannan matsala ko suna da wannan laifin, to mu muna da namu. A irin rayuwar da aka taso da ita a shekarun da muke samari da ma kuma sama da mu, ba irin rayuwar da ake yi yanzu ba ce. Abin da aka sani a rayuwar farko, duk inda mutum yake zai auri yarinya, gani uku yake mata. Daga sanda ya ganta, sai kuma lokacin da ya zo ya ganta don ya aure ta, sai lokacin da za a ɗaura mata aure shi da ita. Bayan wannan babu wani. Idan za ta fito zancen da shi na biyu, ganin ta na biyu ne, sai an haɗo ta da kakarta ko da yar uwarta ko da ƙanwarta ko da ƙaninta ko da wanta. Kuma inda za a zauna, inda mutane suke wucewa ne, ga ta nan, ga kakarta can, ko ga wanta nan, ko ga wani muharramanta a zaune a nan, su kuma suna nan. Duk abin da za a faɗa suna ji, kuma ga fitilar kwai a tsakaninsu. Irin waɗannan hanyoyin su ne hanyoyin da za a bi a rage wa mata irin wannan bala'in da musifar da yake afka musu ko kuma yake afka mana gabaki ɗaya. Wajibi ne duk inda uba yake ko duk inda uwa take sai ta zuba idanu akan yarta fiye da inda za ta zuba ido a kanta. Kuma inda hali lalle duk inda ya mace take, kowace iri ce, bazawara ce ita, budurwa ce ita, wace ce ita, lalle a yi ƙoƙarin hana ta Android a hannunta. In ya zama la mahalata sai ta yi waya saboda mu'amalar zamani sadarwa, sai a neman mata zaka ta masallaci. Amma idan har za a lamunce a barwa yarinya Android a hannunta ta buɗe, to wallahi sun tallahi duk inda uba ya kai da iya tarbiyya ko uwa ta kai da iya tarbiyya, sai ya yi ginin ya kai sama, ko tsoron ruwa nawa ya kai, dare ɗaya za a turo mata abin da zai rusa mata wannan tarbiyya, ko kuma ta magana da wanda zai rusa masa tarbiyya ko mai aka shirya mata. Daga ƙarshe Ina ce miki wannan shawara da na baki lalle ki dawo kanta. Yanzu ga shi halin da ake ciki kuma ya tabbata. Ki zuba idanunki 99 cikin 100 yadda za ki kula da ita haka za ki kula da kanki. Idan aka yi haka, idan Allah Ubangiji ya yarda, to ba za a sake ganin barna irin wacce ta faru a baya ba. Duka dai babu iyawa sai ta Allah. Ubangiji Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Allah ya tsare. Allah ya sauka. To kuma sannan yadda za a yi ki turo min ita, ba za a rasa wani abun da zai fito daga bakina a kanta.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Na kirawo ki ne ba don tozarta ki bisa kan abin da ya faru ta hanyar kuskure ko in ce ganganci ba. Ba shi ne manufata ba. Manufar kiran da na miki shi ne in yi miki wasu nasihohi kuma in yi miki wasu gargaɗi da ni da ke gabaki ɗaya. Kamar inda mahaifiyarki ta faɗa, kin ambata cewa wani abu mummuna ya faru tsakaninki da ke da wanda ba a ɗaura muku aure ba. To yanzu ‘yata, saboda Allah, wace falala ce, wace baiwa ce, wani arziki ne, wani samu ne, wace ni'ima ce a cikin aikata irin wannan al'amarin? Da yawa, da yawan ku ‘yan mata, kukan samu zamiya a rayuwarku, ku je ku dinga kai kanku wajen mazajen da babu a ɗaura muku aure da su, kuma ku miƙa mutuncinku da martabarku a tare da su, kuma ƙarshe abin da kuke nema ɗin ba za ku samu ba. In don samun duniya ne, ko don samun wata garaɓasa ta rayuwa ne, ko don samun biyan buƙata ne na jin daɗin rayuwa, babu shi a mummunan hanya irin wannan, babu shi kwata-kwata. Allah Ubangiji ba zai dubi bawa ya yi masa arziki ko ya masa ni'ima ko ya kwanta masa da hankalinsa ko ya ji da rayuwarsa ta hanyar aikata lalata ba. Babu. Ba a banza na faɗin nan ba. Dukkanin wacce za ta saurare ni, ta saurare ni a irin wannan tsarin. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa alzina wal gina la yajtami'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa az-zina war rizqu la yajtami'an. Arziki da zina ba sa haɗuwa waje ɗaya. Kama la yajtami'u an-naru wal ma'u fi ina'in wahid. Kamar yadda ruwa da wuta ba za su shiga cikin kwano ɗaya su zauna ba. Duk mutumin da ya ga cewa yana aikata irin wannan aikin na lalata ko tana aikata irin wannan aikin na lalata, tana samun abin da take buƙata a zuciyarta, tana jin daɗin rayuwarta, tana samun abin da take so, tana samun kwanciyar hankali, tana samun nishaɗi a rayuwarta, tana jin daɗi a cikin zuciyarta. To wallahi tallahi istidraji Allah Ubangiji yake mata. Rabon duk da Allah ya tanadar mata a lahira shi ake mata a duniya. Babu yadda za a yi zama irin wannan mummunan aikin na lalata ya haɗu da jin daɗi da rayuwa, babu shi. Saboda haka yanzu mafiya yawan ku abin da yake yaudarar ku ƴan mata, mafiya yawan ku samari ne suke yaudarar ku, ko kuma zuciyoyin ku su yaudare ku. Ta kowace a cikin ku gani take yi sai ta yi gasa da ƴar uwarta, ta ga cewa ta riƙe iPhone, Samsung Galaxy, ko ta ganta da mota, ko ta ganta da wani dandatsatsen lesi, ko ta ga ta sa wata sarƙa ta daham, ko wasu kaya na ado, ko ta yi wani shafe-shafe na mayamaye na zamani, ta yi buƙata, ta yi sha'awa, ta je ta miƙa kanta ga wajen wani don ta samu wannan biyan buƙata. Babu irin ‘yanci, babu irin dama da addinin musulunci bai tanadar wa ‘ya mace ba. Babu wani jin daɗi da addinin musulunci bai tanadar wa ‘ya mace ba. Babu wani irin gata da addinin musulunci bai wa ‘ya mace ba. Duk inda take ɗaukar nauyinta ake yi. Mijinki, nuna nauyinki da menene yana kansa.
Duk inda zaki ji kula ake da ki. Abinda mijinki zai miki duk duniyar nan babu wanda zai iya miki shi. Duba da matsayinsa a wajenki, amma mutumin da ya zo don ɗanɗana sukarin da yake tare da ke, da zarar ya ɗanɗana sukarin da yake tare da ke, babu ruwansa da ke. Duk masifar da kika shiga ba shi a ciki. Duk bala'in da kika shiga babu shi a ciki. Duk wata damuwa ki babu ruwansa. Wajen wata zai je saboda ɗauka i kawai ba haya ce je bayan gidansa ya tashi. Lalle a ki saka a cikin zuciyarki, ko kuma in ce mu saka a cikin zuciyarmu gabaki ɗaya, ko dukkanin mata su sa a cikin zuciyarsu gabaki ɗaya, babu yadda za a yi wannan rayuwar tamu ko wannan al'umma tamu ta zama ta gari dan har za mu riƙa bin hanya irin wannan. Domin wannan al'ada ko wannan aiki gado ne, in kika yi kin gadon wata danginki, zuri'arki, ya duniya za ta kalle ki, sa duniya ta yi rufa miki asiri, sa mijin da zai aure ki ya rufa miki asiri kyan kina wannan harka, to me ya za ki haifar wa da ɗan ƴaƴanki, wata tsari za su taso?
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Allah gafarta malam. Ni ne namijin da muke tarayya da ita. Kuma na ɗauke ta tamkar matata. Dan babu abin da ke raba ni da ita sai bacci. Wasu lokutan ma saboda shakuwar da take tsakanina da ita, ina iya taya ta bacci, tana iya taya ni bacci. Wannan shine tabbatar mana da cewa masoya ne mu na gaskiya. Kuma duk abin da take buƙata a rayuwa bana kokwanton yi mata saboda tarayyar da take tsakanina da ita.
To Allah kai bawan Allah tambaye ka, dan girman Allah, in kai baka haihu ba a gidan baka da kanwa, baka da ya, baka da mahaifiyar da ta haife ka, zai yi maka daɗi ka ji a cikin zuciyarka yi ma daɗi inda kake yi da bai wannan baiwa Allah a ce da ƙanwarka ko yarka, zai ma daɗi, za ka ji daɗi a cikin ranka, a cikin zuciyarka, a ce yadda kake yi da wannan baiwa Allah haka ake yi da ƙanwarka ko haka ake yi da yarka. Me yasa mutane ba za mu ji tsoron Allah ba? Wallahi duk ƙwaryar da aka aika ita ce za ta dawo. Wallahi sun matallahi baka da magani, baka da matari, baka da abin da zai tsare ka, ya tsare ƴaƴanka mata ko ya tsare ƙannanka mata ko yayyanka mata, ba a yi da ba a yi musu abin da kai wa wannan ba, baka isa ba wallahi. Idan har mu ba za mu ji kunyar Allah ba, to Allah baya shayin kowa. Ka ɗauki 'yar mutane har dukiya kake cikin dare da rana tamkar matarka, haka kake faɗa, baka jin tsoron Allah. Wanda duk yake aikata irin wannan baya jin tsoron Allah.
Allah gafarta malam. Wannan ba shine makasudin zuwan mu wajenka ba.
To menene makasudin isa kuka zo wajen?
Allah gafarta malam. Tsakanina da Husna, wannan tarayya da take tsakaninmu, mun waye gari tana ɗauke da juna biyu. Sannan duk wata hanya da za mu bi mu ga mun zubar da wannan juna biyun domin kada mu kunyata a duniya. Allah gafarta malam, mun bi wannan hanya amma abin ya ƙi yiwuwa. To shine muka ga cewa bari mu zo wajenka ko a yi mana addu'a. Allah gafarta malam, a taimaka a roƙa mana Allah wannan cikin a neme shi a rasa. In kuma Allah gafarta malam hakan ba zai yiwu ba, to wace hanya za mu bi a yi maza ka shige mana gaba da ni da ita mu yi aure. Amma Allah gafarta malam, zan aure ta ne kawai don gudun kunyar duniya, don ba ta ɗaya daga cikin kalan matan da nake so mu yi tarayya auratayya da ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciki
Da zan yi wanda zai bata miki rai.
Mahmud.
Duk fa abin da nake yi, ina yi ne domin na faranta miki rai.
Mahmud.
Na zo gare ka. Na zo gare ka.
Ina so zan kira ki.
Dama Mahmud, duk soyayyar da kake nuna min ƙarya ce?
Na zo gare
Na ɗauki yarda da amana na baka.
Na zo gare.
Ashe dama bana cikin jerin kalan matan da kake so zaka aura. Duk abin da ka je min da shi yaudara ne. Na gode da kalan abin da ka min. Amma ba zan taɓa yafe maka ba. Kuma zan ci gaba da tsine maka, labarinka sai ya karwaɗe kaf duniya.